Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurari kanun labaran akan wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotanni domin ku ji al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin nan a yau. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka a ƙasar Nijar mutane da yawa suna ta maganganu akan yadda shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, yake gudanar da mulkinsa, inda a yanzu haka mai sauraro wasu daga cikin mabiya Abdurrahman Tchiani suna maganganu akan cewa mulkin Abdurrahman Tchiani ya fi kawo ci gaba a ƙasar Nijar akan na Muhammadu Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka wani gagarumin ci gaban ma aka ƙara samu, kamar yadda za mu kawo muku kanun labaran ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurari kanun labaran abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Inda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji wasu al'amura da suka wakana a ƙasar Nijar a yau, wanda a yanzu haka ya zamto ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakken rahoton ka saurara domin ka ji yadda lamarin ya kasance.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau ina Alhamis, muna 4 ga watan Rajab, hijira halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da ranar 8 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun suma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar jiya ne Prime Minister shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wata ganawa ta musamman da wata tawaga ta ƙasar Algeria wadda ke ƙarƙashin jagorancin ministan man fetur na ƙasar Algeria Muhammad Arkab, da suka zo domin ganawa da magabata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu ta fannin man fetur. Ministan man fetur na ƙasar Algeria Mr. Arkab ya bayyana cewa dai ƙasar Algeria na da wani shiri mai suna da Kafra da zai taimaka musamman ma domin ƙasashen guda biyu su ci moriyar juna. Baro Arzika na ɗauke karin bayani a cikin wannan rahoto.
Babban manufar wannan ziyarar aiki da ministan makamashin da ma'adanai na ƙasar ta Algeria Mohamed Arkab ya kawo a nan Nijar ita ce ƙarfafa hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasashen biyu ta fannin mai. Ministan na ƙasar Algeria ya ce sun yi amfani da wannan dama da suka samu domin yi ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cikakken bayani akan wani aikin bincike da haƙan mai da kamfanin Sonatrach na ƙasar ta Algeria ke yi a yankin Kafra na ƙasar Nijar, inda ya ce sun fahimci juna da Prime Minister akan hanyoyi da matakan bi domin ganin an yi wannan aikin a cikin nasara ta yadda ƙasashen biyu za su amfana. Kuma ya ce ba shakka sun saurari shawarwarin da Prime Minister ya ba su akan wannan aiki kuma sun yi amunna da su. Wani zance da ministan na ƙasar ta Algeria Mohamed Arkab ya ce sun yi da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine shine aikin jawo bututun mai da zai taso daga Nigeria ya biyo nan Niger ya wuce ƙasar Algeria. Game da wannan aiki, ministan na ƙasar Algeria ya yi ma Prime Minister bayani game da inda aka kwana da ma sauran ayyukan da ƙasar ta Algeria za ta yi tare da ƙasar Niger don aikin jawo bututun man ya ci gaba. Sannan ƙasar ta Algeria har ila yau na da niyyar tallafa ma kamfanin mai na ƙasar Nijar Sonidep da kamfanin mai na ƙasar Algeria Sonatrach da kayan aiki da kuma ba ma'aikatan su horo ta yadda za su inganta aikin da suke yi. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce ya gamsu da bayanan da ministan na ƙasar Algeria Mohamed Arkab ya yi masa, sannan ya yi fatan za a ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin aikin da kamfanin Sonatrach na ƙasar ta Algeria zai yi a yankin Kafra ya yi nasara.
Aikin da ba shakka idan ya samu zai taimaka wajen ƙarfafa hulɗar da ke akwai ta fannin mai tsakanin Nijar da Algeria. Daga nasu ɓangare, ministan mai na ƙasar Nijar Muhammad Mustapha Barki Bako farin ciki ya yi da tabbacin da tawagar ta ƙasar Algeria ta ba Nijar don aikin na Kafra ya yi nasara, dukkan ayyukan da aka tsara ya zamanto an yi su.
A gaida Baro Arzika da wannan rahoto. Har yanzu kan batun da ya shahi ajandar Prime Minister, inda a ranar jiya ne Prime Minister shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wata ganawa da tawaga ta musamman ta wato asusun da ke kula da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato PAM, musamman ma ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan wato asusun na PAM a yankin ƙasashen Afirka, Chris Nikuwa, da ya zo domin ganawa da magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma domin raskwana kan inda aka kwana, musamman a ci gaba da bayar da tallafin da wannan asusu yake yi zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Mr. Nikuwa ya bayyana wa manema labarai cewa bisa ga duka alamu yayin wannan ganawa da Firaminista sun gana manufar inda aka dosa, kuma a shirye suke domin shaidada aniyar su na tallafa ma wannan ƙasa ta mutum Nijar, musamman ma akan shirin keton ƙasa, inda ya bayyana gamsuwarsa da shi da tawagarsa kan yadda Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine suka karɓe su hannu biyu da kuma fahimtar su da kuma ba su ƙarfin gwiwa kan yadda wannan asusun zai ci gaba da tallafa ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nata waje, ministar ke kula da jin kai da agaji da tsawahi, Madam Aisa Lawan Wandarama, a yau ina ne ta jagoranci wani zaman taro na manema labarai. Wannan kuma domin kawo karin haske zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar da ma duniya baki ɗaya kan irin ambaliyar ruwa da ƙasar Nijar ta fuskanta a damanar wannan shekara ta 2024. Ministar ta yi raskona kan irin rashe-rashen rayukan da aka samu yayin ambaliyar ruwa da kuma irin gidajen da suka rushe. Barwa Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cewar ministar kula da ayyukan agajin Madam Aisa Lawan Wandarma, ya zuwa ranar 7 ga wannan watan na Agusta, matsalar ambaliyar ta shafi dukkan jihohin takwas na ƙasar Nijar, inda unguwanni da garuruwa 692 suka fada cikin matsala a cikin ƙananan hukumomi 129 na gundumomi 46. Ta haka ne a jimilce mutum 137,156 ne suka rasa mashigi, mutum 93 sun samu raunuka, yayin da wasu mutum 94 suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ta bana, in ji minista Aisa Lawan Wandarma. Darma. Haka zalika gidaje 14,045 sun ruguje, dabbobi manya da ƙanana 15,472 sun mutu, eka 2,763 na gonakin noma sun salwanta, kayan abinci ton 17,495 sun lalace. Idan aka ɗau jihar Maraɗi, mutum 43,569 ne suka rasa mashigi, mutum 33 sun rasa rayukansu. A jihar Damagaram mutum 26,561 ne suka rasa mashigi, yayin da mutum 18 suka rasa rayukansu, sannan dabbobi 3,295 suka mutu. A jihar Diffa mutum 20,529 suka rasa mashigi, mutum biyu sun rasa rayukansu, dabbobi 1,171 suka mutu. A jihar Tilaberi mutum 16,027 suka rasa mashigi, mutum ɗaya ya rasa ransa. A jihar Tawa mutum 14,912 suka rasa mashigi, mutum 22 suka rasa rayukansu. A jihar Dosso mutum 11,313 suka rasa mashigi, mutum biyar suka rasa rayukansu. A jihar Yamai an ƙididdige mutum 3,637 da suka rasa mashigi, mutum huɗu suka rasa rayukansu. Abin da ya shafi jihar Agadez, mutum 608 suka rasa mashigi, sannan wasu tara
Dina ba kai ba haka ya kamata.
Wasu tara suka rasa rayukansu. To domin tunkara matsalolin da wannan ambaliyar ta haifar, tuni gwamnatin ta aika kayayyakin abinci da kayayyakin da ba na abinci ba domin a rarraba ma waɗanda lamarin ya shafa a cikin kowace jiha. Kuma a yanzu haka akwai ƙarin wani tarin kayayyakin abincin da kayayyakin da ba na abinci ba da ke kan hanya domin duk dai a agaza ma mabukata, in ji minista Aisa Lawan Wandarma.
A gaida Bagobiri Baro Arzika da wannan rahoto. Nan gaba a cikin shirin zamu je jihar Diffa domin jin yadda gwamna ya soma rabon abinci domin rage radadi zuwa ga waɗanda suka fuskanci ambaliyar ruwa. Amma kahin nan bari mu je jihar Tilaberi, inda gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce na gani da ido, musamman ma a wuraren da aka fuskanci ambaliyar ruwa a wannan shekara.
To mai sauraro, kamar yadda aka saurari kanun labaran, na san cewa ka ji yadda al'amuran suka kasance a dangane da lamarin abubuwan da suka faru a ƙasar Nijar. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna mana subscribing. Mun gode.